Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya safiyar yau Alhamis 28 ga watan 12 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 15 ga watan 6 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya yi Allah wadai da kisan gillar da aka yi wa sama da mutane 150 da basu ji ba basu gani ba a jihar Filato, inda ya ce 'yan bindiga a kodayaushe mataki ne a gaban hukuma. Ya kuma yi kira ga jami'an tsaro da su ƙara ƙaimi wajen yaƙar 'yan fashi da sauran miyagun mutane. A ranar Laraba ne aka rantsar da muƙaddashin gwamnan jihar Ondo, Lucky Aiyedatiwa, a matsayin babban gwamnan jihar bayan rasuwar gwamna Rotimi Akeredolu da safiyar yau. Akeredolu mai shekaru 67 ya rasu ne a safiyar ranar Laraba a lokacin da ake jinyar cutar kansa a prostate wani asibitin ƙasar Jamus. Batun rashin tsaro da rigingimu da taɓarɓarewar rayuwa za su ci gaba da shafar ƙananan hukumomi a jihohin Borno, Kaduna, Katsina, Sokoto, Yobe, Zamfara da kuma arewacin jihar Adamawa mai nisa a Najeriya har zuwa watan Mayun 2024, kamar yadda Bankin Duniya ya yi hasashe. Hakan ya faru ne yayin da ta bayyana cewa rashin kyawun yanayin tattalin arziki na hana samun damar amfanin gona a ƙasar. Gwamnan jihar Ondo, Mr. Lucky Aiyedatiwa, ya ayyana zaman makoki na kwanaki 3 domin girmama magabacinsa Rotimi Akeredolu, wanda ya rasu a ranar Laraba. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Mr. Ebenezer Adeniyan ya fitar a ranar Laraba. Shugaban ƙasa Bola Tinubu a ranar Laraba 27 ga watan Disamba ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa ƙasarsu na nan a hannunsa. Shugaba Tinubu ya ba da wannan tabbaci ne a gidan gwamnatin jihar da ke Marina, jihar Legas a ranar Laraba, a yayin wani taron da ya yi da sarakunan gargajiya, shugabannin ƙananan hukumomi da na ƙananan hukumomi LCDAs da sauran masu riƙe da muƙaman siyasa a jihar. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas da mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin na daga cikin manyan baƙi da suka halarci sallar jana'izar da jana'izar tsohon kakakin majalisar wakilai Gali Umar na Abba a Kano a yammacin Laraba. Gwamnatin tarayya ta hannun hukumar kare gasar cin hanci da cin hanci da rashawa ta tarayya FCCPC ta ci tarar sigari na Amurka ta Birtaniya da kamfanonin da ke da alaƙa da dala miliyan 110. Hukumar ta FCCPC ta bayyana hakan ne a ranar Larabar da ta gabata a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Larabar da ta gabata, saboda zargin keta dokar gasa da kariyar masu amfani da sigari da dokar hana shan taba sigari ta ƙasa da kuma wasu ƙa'idojin doka. Wasu mutane huɗu da har yanzu ba a tantance ko su waye ba sun samu raunuka daban-daban a wata gobara da ta tashi a tashar Port Noble da ke daura da Toriko a yankin Badagry a jihar Legas. An tattaro cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 1 na safiyar ranar Laraba yayin da wasu mazauna yankin ke rarraba mai a cikin jarkoki da jakunkunan polythene. Bishop na Diocese na Niger Rt. Rabaran Owen Nwokolo a ranar Laraba da ta gabata ya bayyana kaɗuwarsa kan rashin sakin shugaban ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB Mazi Nnamdi Kanu, inda ya ce ci gaba da tsare shi yana damun yankin kudu maso gabas da Najeriya. A cewar Bishop ɗin, za a iya warware batun Mazi Kanu a siyasance maimakon ta hanyar kotu. Wani ɗan sanda da ake aiki a rundunar 'yan sandar jihar Imo mai suna Cosmas Ogo budurwarsa ta bindige har lahira a ranar Talata da ta gabata ne. Matashin mai suna Amanda Otutu Ogo, ɗan asalin ƙaramar hukumar Ahiazu Mbaise da ke jihar Imo, ya harbe Ogo a hannun wani masoyinsa mai shekaru 23. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.